Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na PAP Hausa. Sunana Umar Isa Dandago. A makon da ya gabata, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyarsa ta NNPP, wadda ita ce a sanadiyar zuwansa mulkin jihar Kano, a inda ya koma jam'iyyar APC. Kuma aka ga hotuna da bidiyoyi su Ganduje suna ɗaga mashi hannu. Wannan abin da ya yi shine ya harzuka ko ya tunzara ko kuma ya ɓata ran zuciyar mai gidan shi, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da 'yan tawagarsu na Kwankwasiya, a inda suke ganin shi abin da Abban ya yi kamar cin amana ne ko butulci. Buba Galadima a kafar yada labaran Arise ya fito ya ce wannan shine butulci na uku mafi girma a tarihin duniyan nan. To, su a ɓangaren su na gwamnati suna ganin cewa sun fita ne saboda jam'iyyar tasu ta NNPP ba ta da makoma, domin tsagin da suke ba tsagi ne wanda kotu ta ayyana ko ta yadda da shi ba. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka koma inda suke da madogara, saboda zaɓen 2027 kar ya zo su rasa inda za a zaɓe su. To, wannan muhawara ta kasance ita ce take jan hankali a jihar Kano da ma ƙasa Najeriya. Wannan dalili ne yasa muka gayyato ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Kwankwasiya, wanda shine mai magana da yawun tawagar Kwankwasiya ko aƙidar ko ɗariƙar ta Kwankwasiya kamar da ake kiranta a Kano, mai magana da yawunta na biyu a ƙasa. Kuma ya fito ne daga cikin wani rukuninsu na masu ilimi da ake kira Kwankwasiya Scholars. Sunan shi Captain Mansur Umar Kurgu. Za mu tattauna da shi bayan ɗan gajeren hutun rabin lokaci. Barka da dawowa, kuna tare da shirin PAP Hausa. Kamar yadda na ce, muna tare da Captain Mansur Umar Kurgu, wanda shine mai magana da yawun Kwankwasiya na biyu a ƙasa Najeriya, sannan kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin karatu na Sanata Rabiu Musa Kwankwaso lokacin yana gwamnan jihar Kano. Captain, barka da zuwa shirin PAP Hausa.
Yawa, barka ka dai, Malam Umar Dandago.
Gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya koma zuwa jam'iyyar APC. Kuma da ya tashi bai ce ya sauka ko ya fita daga ɗariƙar Kwankwasiya ba. Ko kuma kun fito kun ce mashi butulu, har ma kuka zo kuka ce za ku ayyana wata rana 23 ga watan Janairu a matsayin ranar butulci ta duniya. Ok. Fita daga jam'iyya, tsalle-tsalle daga wata jam'iyya zuwa wata ko daga wasu jam'iyyun zuwa wasu, wani abu ne ba sabo ba a siyasar Najeriya, kuma mai gidanku Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an san shi da haka. Shi Abba so ɗaya ya tsallen nan, me yasa ya ɓata muku rai?
So kamar yadda ka faɗa, fita daga jam'iyya zuwa ta jam'iyya ba shine matsala ba. Ba wai of course idan so samu ne a ce akwai aƙida da za a iya zauna a jam'iyya guda ɗaya. To amma saboda yanayi irin namu na Najeriya, shi hakan ba mai yiwuwa ba ne. Saboda haka fitar ba shine matsala ba, amma manufar fitar shi ake dubawa sai a accessing. Sannan kuma wace irin yanayin fitar. Misali yanzu sanda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai fita daga jam'iyyar PDP zuwa APC. A lokacin dama shine jagora a siyasar da shi yake ciki a jihar Kano. Kuma ya yi ƙoƙari ya yi magana da ragowar mutanensa iya wa'inda zai iya yi ganin cewa a zo a fita ga baki ɗaya a tafi. So ya fita ne tare da mutanensa saboda manufar cewa gwamnatin PDP a wani lokacin ta gajiye magance musamman matsala ta rashin tsaro da take faruwa ta harkar Boko Haram a arewa maso gabas da kuma wani ɓangare na arewa maso a yammacin Najeriya, inda sama da mutum 300 ma a nan jihar Kano suka rasa rayuwarsu rana ɗaya a masallacin Juma'a. Kaga gwamnatin da ta yi sakaci, wanda ita ce ke da alhaki na kare rayuwar ɗan adam, amma ta yi sakaci wannan abin ya faru, lallai bai kamata ka zauna a cikin ta ta ci gaba da baka sha'awa ba. Kuma idan har zaka bar ta, dole sai ka bar jam'iyyar da take yin mulki. Ba za ka bar zo ka ce ina cikin jam'iyyar ku kuna yin mulki amma kuma bana tare da ku, kaga abu ne mai wahala. So kaga shi manufarsa manufa ce ta nemawa Najeriya da arewacin Najeriya mafita, ba wai mafita makoma ce ta wani abu na daban na duniya ba.
Amma da ya samu takara kuma.
Ai to shi takarar me yake nema a lokacin?
A lokacin ya samu takarar, ya nemi takarar shugaban ƙasa bai samu ba, sai ya takarar sanata.
2015.
To Allah na tuba, mutumin da ya zo ya tsayar da ɗan takarar gwamna, shi takarar sanata, ai wannan walk over ne. Kowa ya san irin yadda al'ummar jihar Kano suke son Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko cewa yau yana bacci kawai ga fasta ta ina yin takarar kujera kaza, inda ya cancanta ya ci, ya cancanta yi wannan kujerar, jama'a za su zaɓe shi domin suna son sa, saboda ya wakilce su, sun ga irin aikin da ya shi. Ba labari ba ne. Ka sa akwai labarin kana sa ran wane zai daidai, akwai kuma labarin wane ya samu damar kuma ya yi daidai. Su kuma al'ummar jihar Kano kullum abin da suke kalla shine me kai offer, ko kuma a what are you expected to offer. Ba wai su suna da wani sentiment ne na cewa wani dan gidan mu ba ne. Ba wani dan gidan Kano, jihar Kano gabaki ɗaya, kowa da gidan da ya fito, wani dan birni, wani dan karkara, wani dan haka. Amma akwai abin da yake haɗa kan al'ummar jihar Kano, shine kishin jihar Kano, san ci gaban 'yan jihar Kano, yi wa 'yan jihar Kano aikin da ya dace. Wannan shine abin da yake haɗa 'yan jihar Kano. Shi yasa mutane kullum suke tunanin mutane abin da suke kalla.
Saboda haka kuka ce Saboda haka kuka ce mutum ba zai zamo mai kishin jihar Kano ba sai ya dogara da ku?
A'a, ba wannan muka ce ba. Mu abin da muka ce shine a dai tsari na siyasa da ake da shi a jihar Kano, kowa ya yi aiki da hankalinsa, ya tsaya ya kalla, ya ga wani tsari ne ya fi yin kusanci da irin abin da jama'a suke so. Tun ma kafin mu faɗi wannan, me yasa mutane suke bin mu ne? Me yasa aka yi zaɓe a 2023, ga gwamnati ana da ita, kuma wannan gwamnatin ita ce mai gwamnatin tarayya, amma al'ummar jihar Kano suka ce ba ma son wannan, suka zo suka zaɓi ɗan takara a jam'iyyar da muka kawo ta jihar Kano ƙasa da shekara ɗaya, suka ce sun ji sun gani, sun zo sun zaɓa? Me dalili?
Me dalili?
Saboda sun aminta da layin Kwankwasiya da layin jagorancin da muke da shi na Kwankwasiya. Sun aminta cewa idan har an zo, tsarinmu zai fi tsarin da 'yan Gandujiya suke a kai, tsarinmu zai fi tsarin da jam'iyyar APC take a kai. Wannan shine kawai dalili.
Wasu suka ce kuna brainwashing ɗin matasan da ba su da tarihi na yadda mulkin Kwankwaso ya kasance 1999 zuwa 2003.
To ai mu da Allah zai taimaka ma matasa su san me Sanata Kwankwaso ya a 1999 din zuwa 2003, ai da za su fi son sa. Ai a lokacin ba ma a gane shi ba ne. A lokacin an yi amfani da wani narrative na harka ta addini wanda mutane da yawa suka tafi wannan ɓangaren har suka je suka zaɓi Malam Ibrahim Shekarau. Ba ina cewa Malam Ibrahim Shekarau ga baki ɗinsa matsala ba ne. A ina cewa mutane sun zaɓe shi ne based on a sentiment da ma ba su gama gane menene shi ba.
Amma kuma ya taimaka wajen ɗabbaka shari'a musulunci a jihar Kano.
To amma daga baya ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa, ina zuwa.
Ba ka zo ka soki abin da Shekaru ya a Kano.
Daga baya da mutane suka gane waye shi, kuma suka gane manufofin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da ya yi ƙoƙarin nunawa a 1999 zuwa 2003, me suka yi? Sai suka fito suka yi fitar dango, aka zo aka yi fatahu Kano. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya cika Kano gabaki ɗaya ta makil. Ya zamanto Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko dariya ya yi, birge jama'a take yi. Saboda me? Saboda yanzu sun gane, oh, ashe abin da yake ƙoƙarin ya nuna mana a baya abin alheri ne, ba mu gane ba ne.
Kuma suwa suka yi ca suka yi wannan cincirundan a lokacin?
Kuma a lokacin Matasa ne 'yan jihar Kano.
Saboda ba su san waye shi ba a shekara ta 2003.
Mutane ne da suka gane na farko dai.
Aka aka ba su farfaganda kamar da masu suka suke cewa.
Na farko bari in gaya maka wani sirri. Bari in gaya maka wani sirri. Duk wani shugaba, in kana son kai assessing relevance ɗinsa, sai ya yi shugabanci. Kafin mutum ya shugabanci, mutane suna kallon this could be the perfect guy, maybe. Amma lokacin da ka bashi ya yi shugabanci, ya zo ya sauka, sai ka ga yaya mutane suke behaving around him. A nan za ka gane whether he is a great leader towards people ko kuma a'a, it was just an expectation which did Kuma wanda
Kamar zato ne. Wanda bai tabbata ba.
Bai tabbata ba. Amma shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya dawo ya zo ya yi gwamnatin kuma sai ya ƙara masoya. Da ya sauka daga gwamnatin sai ya ƙara masoya. Da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya butulce masa, sai ya ƙara masoya. Yanzu da muka zo muka samu butulci of the era, gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo ya butulce wa jagora, ya butulce wa al'ummar jihar Kano, ya butulce wa jam'iyyar NNPP, sai muke ƙara samun magoya baya. Me haka yake gaya maka? Akwai consistency na abin da muke yi daidai. Ba mu isa kamar yadda mutane suke tunani, tsaya ka ji, ba mu isa idan har maganar wanke kwakwalwar mutane ne kawai muke yi, ba mu isa mu yi nasara consistently irin wannan Ba za ka tsaya ka ji.
Wasu na ganin da fim Da fim kuke yi, da za ku fitar da blockbusters da yawa. Saboda kun iya rubuta labari, kun iya shirya zance, Kun iya ƙoƙarin shiga cikin kwakwalen mutane, ku nuna wa mutane cewa ku ne victims, ku ake cuta, ku ne ba a so.
Masu yin fim ɗin ai mun san su. Masu yin fim masu yin fim ɗin yanzu ai mun gansu. Ina gaya maka. Kana ji? Ka san me yake ɗorewa a duniya? Ka san me yake ɗorewa a duniya? Wannan ba ni na faɗa ba, musulunci ne ya faɗa.
Me yake ɗorewa?
Cewa mulki da shugabanci yana ɗorewa ko da da kafirci, matuƙar da adalci. Kuma mulki da jagoranci yana rushewa ko da da musulunci, Matuƙar da zalunci. Wannan abin da kake gani na harkar Kwankwasiya ai jagoranci ne. Ana jagorancin ba wai 'yan Kwankwasiya ba, a'a, ana jagorancin al'ummar jihar Kano ne domin su yi ɗauki matakin da ya dace da su. Idan a ce kamar yadda mutane suke tunani wata siddabar muke amfani da shi wurin janye tunanin mutane ko mu wanke musu kwakwalwarsu, to Allah ba zai ba mu nasara tsawon wannan lokacin.
Ni ban ce siddabar ba.
Sai ta kare.
Ban ce siddabar ba.
Ai Siddabar ba shi A'a, ba A'a, ba ta iya zance bane, ta iya jagoranci ne kishin al'umma.
Kwarewa na ce ta iya zance. Da kamar Manipulating tunanin mutane psychologically.
The only psychology that sustain itself baya buƙatar sai ka ta sa kuɗi shine ka zama mutumin kirki, musamman ga al'ummar jihar Kano da 'yan Najeriya. Kaga 'yan Najeriya da kake ganin, wallahi talla ba abin da yake burge 'yan Najeriya sama da kamar zama mutumin kirki. Mutumin da yake ya samu taɓarɓarewar rayuwa ma, rayuwarsa ta shiga tambal-tambal ta ɓangaren tarbiyya, in za ka tambaye shi suwaye suke burge shi, suwaye yake gani ya ji yana sha'awar su, wallahi mutanen kirki ne. Shi yasa a harka ta siyasar jihar Kano ai duk mun gwada.
To mu dawo.
An gwada mutanen da suka zo suka yi amfani da ci da addini, an gwada mutanen da suka zo suka yi harka ta gurguzu, sannan an gwada mu kuma irin wannan namu tsarin. Har gobe mu ne mutane suke zuwa su shigo cikin wannan tsarin. Kowa ka tambaye shi zai gaya maka ba a ba kowa ko kwandala, ba a lallaba kowa a ce maka taimaka ka zo ka yi mu, ba ma zuwa mu ce ka rufa mana asiri, a'a.
Asali ma ku kuke ba da kuɗi.
Abin da muke cewa mu ba, ina gaya maka, mu a Kwankwasiya, dan kana tsarin Kwankwasiya
An ce mabiya ne suke, an ce mabiya ne suke ba da kuɗi domin ƙungiyar ko ɗariƙa ta tafiya.
Ba an ce bane. Kuma ba wai iya mabiya bane, al'ummar jihar Kano ne. Zan baka misali, lokacin da muka rasa gwamnati, san Gwamna Ganduje yana gwamnati, Kwankwasiya muka ji cewa akwai tsari da muke da shi na kai yara karatu. Lokacin da Allah ya sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, sai da ya karar da duk wani ɗan asalin jihar Kano da yake matashi ya kammala karatunsa na jami'a da mataki na ɗaya ko na biyu a jihar Kano, kakaf sai da suka kare. Sai dai wanda baya sha'awar zuwa Sai dai wanda baya sha'awar.
Mutanen jihar Kano suna da yawa. Waɗanda suka gama jami'o'i da first class da second class suna da yawa.
Ina da dalilin da yasa nake gaya maka wannan. To sai dai wanda bai da sha'awar ya tafi ƙaro karatun ko kuma yana da wata hanyar da shi zai je.
Mutane dubu nawa kuka kai?
Sama da mutum 3,000.
To a duk faɗin jihar Kano mutane 3,000 ko sama da 3,000 ne kaɗai suke gama jami'a da first class da second class?
Idan ma da akwai waɗanda suka gama bayan waɗannan, an buɗe cewa a zo za a yi 502, 503, 504, sai da aka kai level ɗin da ina jin a 503 sai da aka yi lowering abin, aka ce anybody with 3 point or 3 to 3.3 or 3.4 Ya zo saboda Saboda first class sun kare, second class ɗin sun kare.
Ya zo. Kuma ba su zo ba.
Shi sa nake gaya maka sai da aka karar, ai abu ne da yake a zahirance. To da muka ga amfanin wannan da aka je, tsayan gaya maka.
Kafin mu soma magana jami'o'in, ai jami'o'in an ce suna da alaƙa ne da Madugu.
Ina zuwa. Ina zuwa. Kafin a je nan, Kafin a je nan.
Shi yasa aka tuttura
Duk wannan accusations sun za a iya zuwa gurin su nan gaba. Amma inda nake kai ka kai na maganar cewa mutane suna iya bada taro kwabo domin yin aikin Kwankwasiya. To ina son in baka misali ne ma, babu gwamnati mutane sun yi wannan aikin. Lokacin da Gwamna Ganduje ya zo yana gwamna, sai ya zamanto ya ki ci gaba da wannan tsari. Kuma ya san ba zai iya ci gaba da wannan tsari ba. Ina jin yana daga cikin dalilin da ya sa ma ya bar tsari na Kwankwasiya. Amma mai Kwankwasiya ta yi? Sai muka ce mu ba za mu kasa ba. Mu mutane ne da muka yarda cewa Allah ya ba mu dama da mutunci da za mu iya amfani da shi mu kai matasan nan karatu. Sai muka buɗe portal, muka ce duk wanda yake da first class da second class offers sai apply. Wallahi tallahi ba yan Kwankwasiya muka ce ba. Me kawai wanda yake so. Muka samu mutum 300 da wani abu.
Aka tura su.
Aka samu agwayen nan mutane, ka san ya aka samu kuɗin?
A'a.
Gidauniya. Mutane suka ringa turo kuɗi, mai 1,000, mai 5,000, mai miliyan 1, kowa da iya ƙarfinsa. Gidauniya aka yi, shi ma jagoran mu ya siyar da wasu daga cikin abin da Allah ya hore masa aka hada. Mutanen da suka tafi suka yi karatu.
Ka daina nuna kamar wani talaka ne.
Ina zuwa. Mutanen da suka je suka yi karatu.
Ba talaka bane ba Madugun nan.
Mutanen da suka je suka yi karatu, da suka dawo a Kwankwasiya suka yi aiki. Muna da wani kamfani ne a Kwankwasiya mu? Koko da suka dawo ce aka yi akwai wani bond da in kun dawo you must work for Kwankwasiya?
Bashi a ce sai kun biya.
Haka aka ce?
Babu?
Ba wanda yi wannan. Kawai an tura su karatu, suka yi tafiyar su, suka je suka yi ilimi, kuma suka dawo suka zama mutane na kirki, suke taimakar iyayensu. Wasu su ma yanzu haka yan Gandujiya ne. Wasu su ma yanzu haka yan a ci daɗi lafiya ne. And who cares?
Kuma ba ruwanku.
So tsarin na Kwankwasiya mu shine A gina mutane, a gina jihar Kano, a tabbatar da cewa we are capable of competing.
A gina mutane.
An riga an yi mana nisa. In ka ɗauki 'yan uwanmu na wani ɓangare na Najeriya, sun yi mana nisa a harkar ilimi. Idan kuma babban abin da yake samar da ci gaba ga al'umma shine al'umma ta zama mai ilimi. In dai kana da ilimi, akwai abin da ba za ka yi ba.
To amma ka ce ka ce
Wataƙila da ni da kai, ina zuwa, da ni da kai da a ce ba mu je makaranta ba. Wataƙila da abubuwan da muke, maybe da yanzu ina ƙauye na, maybe ina can ina bibiyar wasu 'yan siyasa sai inda suka kaɗa ni. Maybe kai da yanzu kana ɗan ɗago, Allah kaɗai san me kake yi.
Saboda ai duk muna ganin irin wanda ba su samu irin wannan damammakin ba.
Manipulation din har kai na zai aiki.
A ba wannan ba ne.
Psychological warfare din da kuke amfani da shi har kai na zai aiki.
Ita wannan duniyar tamu ta yanzu, idan dai har kana son ka yi daidai da ita kuma ka yi nasara, ka yi tasiri, wallahi sai ka yi ilimi. Idan ba ka da ilimi, ba inda zaka je. Mu kuma tsarinmu na Kwankwasiya cewa muke yi mu baiwa mutane ilimi, saboda wannan shine ka ƙarfafi mutum, ba ka taimake shi ba. Shi taimako, sanda na taimake ka, na ƙwace maka ƙarfin ka ne, na da shi hannuna, sai yanda nake so za ka yi. Amma sanda na karfafe ka, na baka dama ne ka je ka gina irin rayuwar da kake so. Idan a ra'ayinka ka ji cewa kana son ka zama irin Mansur Kurugu, da bayan ka dawo kana da sha'awar kai siyasa, kuma a siyasar kana so ka alakanta kanka da gidan mutunci, gidan daraja, gidan sutura, gidan da ake yi wa mutane aiki, aka damu da su, sai ka shigo Kwankwasiya. In ka ji kana son kai kana son ka zama ka zama dan gurguzu, sai ka duba yan gurguzu irin yan Gandujiya, sai ka je ka shiga cikin su, ku je ku yi abubuwan ku.
Ka faɗa abubuwa da yawa.
Amma mu fatan mu mutane su zamanto nagari, jihar Kano ta samu ci gaba, al'umma su samu makoma mai kyau.
Su Ganduje yan gurguzu ne, ku kuma yan jari hujja kenan.
Ina zuwa. Sanata Kwankwaso a iya tuyenuwarsa ne guda biyu, ya gina jami'o'i guda biyu, ya gina blocks na makarantu a primary da secondary sun fi guda 1000, ya gina ajujuwa, ya yi abubuwa da yawa. Gwamna Ganduje da ya zo ya rushe makarantu, ya rushe katangun makarantu, ya bayar an yi gini.
Rushe katangun makarantu daban da rushe makarantu.
To bai rushe makarantu ba. Ina zuwa, bai rushe makarantu ba, amma an ringa yanke makaranta ana bayarwa, ana yin wani abu na kasuwanci. An je an rushe
raya zuwa raya wannan yankin.
Stadium da muke zuwa zamanin Soccer Strikers da Baga, mu je mu buga a kalli ƙwallon da sauran abubuwa, an zo gabanta an zagaye shi ya koma shaguna. Ba dan
saboda a raya gurin da mutane kada ɓata gari su zo su dinga attacking.
An je an samu makabartu An yayyanke, an je an nemi gurare da ya
gurare. kada a dinga zuwa ana burma kabarin ana yanka sassa jikinsu.
Wannan to sai ka zama spokesperson na Gandujiya.
Aiki na anan shine Ka kawo abu.
A'a, ina zuwa. To ni yanzu comparison nake so in baka. Wannan abu ne a fili. Mu mun gina makaranta, mu mun tura mutane karatu, mu mun yi wannan. Su kuma da suka zo me suka yi? Da suka zo me suka yi? Ba wai ba.
Me
Gashi nan na gaya maka, su yanke yanke suke yi.
To shikenan.
Da ɗebi dukiyar jama'a da kuma yadda muka gansu suna yin abubuwa, suna yin habzi da abubuwa na jama'a.
Eh, to shike, abu ɗaya kafin mu tafi hutun rabin lokaci, tunda ka kawo wannan kalubalen, muna fatan wasu daga cikin su zai zo ya kare kansu. Minti ɗaya. Wa'annan makarantu da kuka dinga tura ɗalibai ƙasashen waje, mafi yawanci India, ana zargin Kwankwaso, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da alaka ta musamman da wasu daga cikin jami'o'in nan, saboda kowa ya san Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da kusanci za a ce ko kuma kyakkyawar alaka da ƙasar India da wasu daga cikin jami'ai ƙasar India da sauransu.
A taƙaice.
Shi yasa ake tunanin ya kai su, ya samo scholarship ne a can, an ba da irin like 50% scholarship da sauran irin waɗannan, sai aka tura mutane Sai ake tunanin sai ake tunanin wai
Na gaya maka na yi karatu ko? Na gaya maka kar ka ƙara ba Tsaya, na gane inda kake zuwa. Ni na yi karatu na scholarship ɗin Kwankwaso.
Wace ƙasa ka je?
A sai ka gaya mu.
A gashi kai kake faɗa cewa
A to ai yanzu yanda ka faɗa kamar kawai India ma ka tura mutane. To ni Jordan na je.
Na Jordan ka je.
Kuma a tare da ni a Jordan akwai mutane sun fi 100 a iya ɓangaren ni makarantar da na je, kusan mu 100 ne. Bayan nan akwai wanda wasu ma yanzu kwamishinoni ne a cikin wannan gwamnatin ta a ci daɗi lafiya, su ma mun je tare da su Jordan sun yi karatu. Akwai wanda suka je karatu America, akwai wanda suka je karatu Ingila, akwai wanda suka je Egypt.
Amma mafi yawa sun Mafi yawa sun fi zuwa
Wanda a cikin su, ina zuwa, Ina zuwa, akwai wanda suka je Egypt, wanda a cikin su wani ma kwamishina ne shi ma a cikin wannan gwamnatin. Akwai mutane da suka je ƙasashe, akwai wanda suka je Uganda. Ko duk baka san da wannan ba? To shi kenan, yanzu duka an tattara ko ina, duk wa'annan ƙasashen duka oga yana da interest kenan a wannan makarantun. Is that what people are trying to say? Bari in gaya maka, idan mutum yana adawa da kai, wallahi ko da ka faɗa ruwa, zai ce ka fada ta mai da
Dan okay, wannan magana ta oga yana da alaƙa, oganku, madugunku yana da alaƙa da su jami'o'in, ba haka abu yake.
Jagora Yake maka jagora ba mutum ne wanda bai da wayewa ba. Yana da alaƙa da ƙasashe da yawa na duniya.
Shi sa ya tura
Shugabannin ƙasashe ma na duniya da yawa, ina zuwa, shugaban ƙasashe ma na duniya da yawa abokanansa ne.
ƙasashen kenan. To gashi nan ka tabbatar mana da cewa
Manya-manyan ina zuwa a manya-manyan jami'ai a gwamnatoci da dama abokanansa ne.
Wannan kaɗai zai iya taimaka masa wajen aiwatar da manufofinsa.
ina zuwa, ina zuwa, shi yanzu jagora jagora, ina zuwa, jagora shi yana da wani agency na harka wani consult da ake zuwa kai yara karatu ne? Bai da shi. Amma shi ɗan adawa, ɗan adawa, ina zuwa.
A zahiri za a ce bai da shi.
Shi ɗan adawa, bari in gaya maka, shi ɗan adawa duk ayyukan alkhairi da kai, saboda shi bai yi ba, sai ya nemo wani abu da zai yi ƙoƙarin ya ga ya gurɓata shi.
Amma waye yake mashi aikin?
Kuma su al'ummar jihar Kano da suke yin wannan abu, ai sun san ƙarya ne. Ni ana je karatun, idan da a ce yana da wani interest, da zan gani a tawa makarantar.
Ba ka komai ba.
Babu. Sannan bari man ƙara maka wani abu. Akwai ka'ida ta usulul fiqh da take cewa al yaqinu la yazalu bi shakk.
Me kenan?
Duk abin da ake da yaƙini a kansa, wani abu na kokonto baya kawar da shi ko baya bata shi.
Kenan.
Wannan a addini kenan.
Ka gama hukunci.
So muna da yaƙinin Kwankwaso ya tura al'ummar jihar Kano, matasa, mutane na kirki, mutane na gari karatu domin su samu ƙarin karatu, su samu ingancin rayuwa. Amma akwai ɓata gari maƙaryata da suke cewa su suna zargin da wani abu. To za mu yi amfani da zargi mu ɓata aikin alkhairi? Sannan idan kana son ka ƙara confirming, akwai Ibn University, akwai Alƙalam University, akwai jami'o'i da yawa da aka sponsor mutane a nan Najeriya.
Cikin gida.
Wacce ce wadda Kwankwaso yake da interest? Kar ka je da nisa. Akwai Northwest University, akwai Kano University of Science and Technology.
A cikin Kano.
Sanda yana gwamna duka ya ce a tura 'yan jihar Kano su yi karatu kyauta. Nan ko menene interest ɗinsa? Akwai secondary school, akwai primary school, akwai makarantu da yawa da aka je aka inganta, aka gyara ayyukansu. Shi kuma mai interest ɗinsa? Akwai mutane da suke da aiki na koyarwa amma ba su da qualification irin na NCE. Ya zo ya yi merger maimakon ya kore su. Shi kuma mai interest ɗinsa nan? Look, ɗan adawa ma idan yana so ya yi adawa yanzu da irin mu a cikin Kwankwasiya, in kana son kai Kwankwasiya ƙarya, to sai ka shirya, saboda mu ba wai za mu zo mu ringa magana ne hakan nan ba, a za mu kawo maka hujjar da sai ka ce me yasa ma na faɗa.
Za mu je hutun rabin Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni, Umar Isa Ɗandago. Kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne da Kaftin Mansur Umar Kurgu, mai magana da yawun Kwankwasiya na biyu a ƙasa Najeriya, kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka ci gajiyar tafiyar Kwankwasiya har ya je ƙasar Jordan ya karanta kimiyyar tuƙin jirgin sama. Idan muka dawo, shiri zai ɗora.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barka da dawowa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne akan siyasar Kano da kuma yunkuri da Abba Kabir Yusuf ya gwamnan jihar Kano na komawa jam'iyyar APC ya bar mai gidan shi a jam'iyyar NNPP, wadda ake zargin ba ta da sahihanci ko ɓangaren da suke a ciki bai da sahihanci a hukumance. Kuma muna tare da Kaftin Mansur Umar Kurgu. Kaftin, barka da dawowa.
Barka kare. Dan Allah ba sai ka tambaye ni ba, in baka amsa.
Ok, amsa.
Idan har mutane suna cewa NNPP ba ta da sahihanci, sai su kawo abu na hujja. Muna da lauyoyi san san wanda sun tabbatar wa duniya cewa NNPP ba ta cikin wani hatsari na daban.
Tsagin ku ne, tsagin ku ne mai littafi, ba mai kayan marmari ba.
Wani rikici.
Mai kayan marmari ita ce wadda aka zaɓe ku.
Kaga NNPP
Amma sai ku canja mata logo, su kuma suka barranta kansu daga gurin ku.
NNPP wadda ta ci zaɓe. NNPP wadda INEC take supervising activities ɗinta. Ba ta da wani rikici, ba ta da wata matsala a cikinta, kuma ba wani abu da yake damun mu.
Mai kayan marmari. Mai kayan marmari.
Amma muƙaddara, ban ce maka da akwai ba, amma muƙaddara cewa yau a gidanka kana da ɗanka na fari. Sai ya zamanto kai a matsayinka na mai gida ka shiga cikin wani rikici ko tashin hankali ko kuma wani fargaba ko wani abu na harkar shari'a. Ɗanka na fari kamata ya guje ya bar gidan, ko ka kamata ya zauna a yi faɗan tare da shi?
Me ya kamata ka yi?
Wannan ba NNPP ba ce. I am just asking you as a human being. Yau a ce kai ne kake da gidanka, kana da ɗan fari. Kuma ɗan farin nan a yanzu yana da wani means a hannunsa da zai iya taimakawa. Sai aka ce wannan gidan naku wasu suna zargin ma za a zo a ƙwace shi.
To idan kai ne ɗan farin, ya za ka yi?
Kai nake tambaya.
Ma aiki na shine in maka tambaya ka ba da amsa.
Ita wannan ba akan subject matter ɗin.
Na yadda, idan kai ne ɗan farin, ya za ka yi?
Idan ku 'yan kallo ku ba mu wannan amsar, idan har kuna zaune a cikin gidanku tare da mahaifinku, sai ya zamanto ana ƙoƙarin a ƙwace gidanku, a matsayin ɗan fari na gidanku, me ya kamata idan har gaske ne?
Kaftin, idan kai ne ɗan farin, ya za ka yi?
Mu dawo kan maganar NNPP. Wancan na barka da shi.
Menene logo, menene logon NNPP ɗinku?
NNPP wadda INEC ta sani, wadda aka yi zaɓe a cikinta, Aka ci, wadda aka yi zaɓe a Shanono da Kunci, aka zaɓi 'yan majalisa suka ci, kuma INEC ta yi certifying ɗinsu a matsayin waɗanda suka ci. Ita ce NNPP wadda Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ciki, kuma ita kaɗai ce jam'iyyar NNPP a Najeriya. Babu wata jam'iyyar NNPP a Najeriya.
Menene logon NNPP ɗinku?
Littafi. Mu ai yanzu komai namu ai mun canja ne. Bayan wani lokaci muka ga cewa to, kayan marmari abu ne mai kyau, amma mu kullum abin da muke magana shine gina ɗan adam yana farawa ne lokacin da ya sami ilimi. Sai muka zo muka sa littafi abin mu a ciki.
To amma
kuma muka bi duka process na tsari wanda constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya ya bamu dama mu bi, tare da su Gwamna Abba Kabir Yusuf, duka suna cikin jam'iyyar nan. Muka shiga muka yi wannan gyaran, kuma muka ci gaba da aiki, suka ci gaba da zaman su a cikin jam'iyyar NNPP.
Sai su kuma wancan Asalin masu jam'iyyar suka kai ku ƙara saboda kuna neman hijacking jam'iyyar su.
Yallaɓai.
Kuma Kuma sai
Yallaɓai. PDP a Najeriya tana daga cikin, a wani lokaci ita ce babbar jam'iyya a ƙasar Afirka. Amma kana so ka ce jam'iyyar PDP babu ƙalubale a cikinta? Da akwai ko babu?
Kowace jam'iyya tana da ƙalubalenta, amma PDP bata canja logonta ba. Ko kuma kun canja musu logo.
Mu yanzu ai abin shine Kaga.
Sun ce ba su yarda ba, suka kai ku kotu. Akwai sanda aka ce ba ka ji, akwai sanda suka yi suspending Madugu daga jam'iyyar, suka ce shi ba nasu ba ne ba.
Akwai abin da ake yi.
Wasu da suka yi suspending gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, suka ce ba nasu ba ne ba, asalin masu jam'iyyar.
Su waye wannan?
To ku kuma fa me za ku ce?
Wannan Wayannan duka part of politicking ne. Harka ce ta siyasa. Kowa da irin nasa interest din, amma akwai doka wadda ita take nuna maka wannan shine daidai, wannan shine ba daidai ba. In ba da haka ba, kowa kan decide to say yau na zama dan APC kuma mun ɓangaren mu. Amma akwai doka.
Amma kuma kare doka ba.
Ina zuwa. Bayan mun canja logon jam'iyya ɗin nan, bayan duka abin da kowa ya faɗa, an yi zaɓe a jihar Kano na cike gibi ko ba yi ba?
An yi.
A wata jam'iyya?
Gaya man, gaya ma sauraro, an yi jam'iyya.
Da NNPP din da ku kuke yin magana cewa tana da matsala, da ita aka yi. Kuma INEC bata ce 'yan takarar da muka yi filling a NNPP ba su karɓe su ba. A ƙa'ida idan da ba su karɓe su ba ma, tun kafin a shiga zaɓe za su ce ba ku da mandate saboda jam'iyyar ku ba ta zama recognized a INEC ba. Jam'iyya ce mai matsala, saboda haka ba ku da ɗan takara. Ai an yi a PDP a Zamfara. Ba an yi ba? A Zamfara da suke da matsala a jam'iyya a mataki na jiha, ga baki ɗaya a APC, ga baki ɗaya dukkan wayanda suka ci zaɓen aka yi stripping ɗinsu. PDP suka imagine. Wannan abu ne wanda ya faru da Matawalle da kuma wancan tsagin nasu na su Shehi. So wannan ya nuna maka akwai matsala a jam'iyyar APC a wannan lokacin, a wancan jiha.
Wancan kalubalen da ake cewa kuna da matsala, ku yanzu kana cewa babu.
Ina zuwa, ina zuwa. Ai ina ce maka, look, na gaya maka it is difficult yanzu for 'yan adawa with people like us. Factual ne. Idan muna da matsala, sanda muka kai 'yan takarkarinmu na Rogo da na Kunci da wancan garin, ai da za a ce mana ba mu da mandate na mu kawo 'yan takara. Ko kuma da aka zo aka yi zaɓen ma namu ya ci guda ɗaya, da bayan an ci za a ce to wanda ya yi na biyu a wata jam'iyyar shi zai zo ya karɓa, saboda mu namu ya hau kan jam'iyyar da ba a yadda da ita ba.
Yanzu okay, shikenan.
Yanzu ka fahimci wannan?
NNPP ba ta NNPP ba matsala.
A yanzu ka fahimci wannan. Thank you.
Abin da kuke da matsala da shi shine Abba Kabir Yusuf ya fita daga NNPP ya koma APC, kuma amma bai ce ya fita daga Kwankwasiya ba. Kuna me yasa kuke ganin cewa ba za ku karɓe shi ba a matsayin ɗan Kwankwasiya saboda ya canza jam'iyya?
Okay, simple. Simple, simple. Sanda yana Kwankwasiya, da ya tsaya takara, wa ya ɗaga hannunsa?
Kwankwaso.
Yanzu da ya koma Gandujiya, wa ya ɗaga hannunsa?
Ganduje.
Simple, it's just that simple.
So shikenan, saboda Ganduje ya ɗaga hannun shi, shikenan sai ya zamo makiyin ku?
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Ba za ka zo kana zaune tare da mutanenka, ka ce yau mutanen nan naka ba su yi maka ba, ka tafi gurin 'yan adawarsu, ka ce ka koma gurinsu, ka koma jam'iyyarsu, su ne abokanan mu'amalarka, su ne sahibanka, su ne wayanda kake so a zuciyarka, tsarinsu ne ya yi maka. Sannan kuma ka zo ka ce kai za ka bar jar hula, shi kuma mutumin jihar Kano sai ya ce ai shi kenan, bari mu washe baki.
Baka ganin kawai zai amfani da su ne domin ya ƙara cimma burinsa wanda kuka saka masa ya bi ya hau kai na kawo wa Kano ci gaba?
So yanzu yana so ya gaya mana idan an tafi bayo a scenario cewa jama'ar jihar Kano yanzu ba su da tasiri na wurin zaɓar shugaba sai in ya koma wajen Ganduje. Is that what he is trying to say? Is that what he's trying to say?
Haka ka fahimta?
Look, he was with Kwankwasiya, yana tare da Kwankwasiya, yana tare da NNPP. APC tana gwamnati, tana da federal government, amma jama'ar jihar Kano suka zo suka kafa, suka tsare, suka yi aiki tuƙuru ba dare ba rana. Malam, malam, gaya ma gaskiya, Allah ma ba zai yafe, Allah ma ba zai bari Abba ya mori wannan butulcin da ya mana ba.
Aka yi ta hasbuna.
Na rantse maka da Allah, da yawan mu ƙarfe 1 dare muna kan hanya. Ƙarfe 1 dare.
A daren zaɓen Abba muna kan hanya, mu ne tsakanin wannan garin zuwa wancan garin, bai ma san muna yi ba. Ko rana ɗaya ni ban ma taɓa tsaya da Abba in ce masa ga abin da muke yi ko ga abin da inda muka dosa ba. Ba ni ma buƙatar ya san ni, kuma ko da ya shiga gwamnatin sama ni ban ma buƙaci ya sani ba. Ka san me yasa?
A'a.
Saboda ni babban buri na ɗaya yake da burin al'ummar jihar Kano, a samarwa da mutane shugabanci mai inganci, ba wai ni ka zo kai min ma political
Amma dai Abba bayan da ya hau mulki an yi ittifakin cewa ya yi ƙoƙari wajen canja taswirar Kano.
Kuma bari in gaya maka, ko Kwankwason, barka Me kake tunanin oga yake buƙata yanzu dan ya tsayar da gwamna? Ya taɓa yin gwamna nan, me za ka yi mai? Abin da yake so kawai shine wannan tsarin da aka ɗora jihar Kano.
Ka san me yake so? Ka san me Ka san me Influence, tasiri.
Abin da yake so ɗaya ne. Tsarin da aka ɗora jihar Kano. A'a, Ni nake gaya maka wannan.
Ya ce Abba yi, Abba bari.
Kai dan Kwankwasiya ne. Kai dan Kwankwasiya ne.
Ya ce a yi kaza, a ba kaza.
Shi ne sai kai dan Kwankwasiya ne.
Mutanen da aka naɗa a matsayin cabinet members na gwamnatin Abba, yawancin su yaran Kwankwasa ne.
Ah,
In ba influence ɗin sa, wa zai kawo su?
Isa Abin da oga yake so, take it from me, a matsayina na wanda yake dan Kwankwasiya, shine doro da aka ɗora jihar Kano a kai na ci gaba da gina al'umma da yin abubuwan da suka dace da mutunta jama'a ya ɗore.
Na'am, captain. Kuma Abba ya dora.
Shi shine burinsa.
Abba ya yi ninkin ba ninkin, wasu suna ganin Abba ya yi ninkin ba ninkin abin da ya kamata ya yi a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ina zuwa. Shi wannan ina zuwa, Shi wannan shine burinsa.
To ku yaba wa Abba mana, ku tafa masa.
Abu na biyu kuma buri na biyu Buri na biyu shine yayi ƙoƙari a ci gaba da raba jihar Kano da 'yan gurguzu. Mutanen da idan sun zo su buƙatar kansu ce kawai a gabansu. Wanda ake auna performance da dukiyar mutane nawa ka sata. Wanda mutanen da aka same su kai tsaye ba a ɓoye ba, Allah ya sa aka gani a zahiri yadda suke yin almundahana da dukiyar al'umma. Oga yana ƙoƙarin ya raba jihar Kano da wayannan mutane. Allah ya taimake mu muka yi aiki tukuru, aka samu Abba ya zo. Abban nan ɗaya ne daga cikin miliyoyin mutane 'yan Kwankwasiya na jihar Kano. Amma Allah ya tsara cewa shi ne zai zama gwamnan jihar Kano. To babban butulci da za ka yi shine ka zo ka ce wa'annan miliyoyin 'yan jihar Kano da suka ce wannan shine ra'ayinsu, wannan shine buƙatarsu, wannan shine zaɓinsu, wannan ita ce ɗariƙa turba da suke so a hau kai. Kai kuma ka zo ka yi tsalle sai ka ce kai ba za ma ka iya yin haƙuri ku ɗauki mataki tare da wanda ya zo ya jagoranci zaman shugaban nan ba. A'a, kai yanzu kana da wata dabara, kana da wata hikima, kana da wata ganewa da shi bai gane ba, da yanzu ka gano cewa kana son sai ka koma APC, APC da ta mayar mana da dala ɗaya naira 1,500, ta mayar mana da litan man fetur naira 800 da wani abu, APC da ta janyo buhun shinkafa ya kuma kusan naira 100,000, APC da ta janyo mana
Amma yanzu ya sako. Yanzu ya sako.
unprecedented inflation da we will live with it.
Yanzu inflation din ya ragu 15%.
APC da ta kasa ba wa mutane albashi da zai commensurating tsadar rayuwa da ta kawo mana. APC da ta kasa yakar banditry a Northwest.
Wanda ba ita ta kashi ba.
APC da ta yi neglecting arewacin Najeriya. APC APC da take zuwa ta manya-manyan ayyuka a Lagos da wasu ɓangarori na Najeriya, amma kai arewacin Najeriya ordinary titin ka daga Abuja zuwa Kano a gama shi yau ba a gama ba.
Bisa zargi.
The same APC da yau ba za ka iya zuwa ka kalli wani tangible aiki da ta yi a jihar Kano ka ce gashi na APC ce ta yi shi ba. The same APC da ta kasa gama aikin titin Dogo wanda aka fara shi tuntuni ba ta gama ba. Wai kai yau wannan APC din ita ce take baka sha'awa. Kuma abin takaicin ma ba wai iya APC ke baka sha'awa ba, a'a, Ganduje da Gandujiya su ne suke baka sha'awa. To dole yanzu ina zuwa.
Saboda ku kuma ba ku da babban maki irin
Babu wani zance ai ta siyasa baka da wani zancen maki. Siyasa da abokin yi ne da abokin adawa. Duk wanda ya tsallake ya bar jam'iyyar NNPP, ya bar jagora Kwankwaso, to ya kulla rikici ne da rigima da dukkanin al'ummar jihar Kano da suke da ra'ayi da aƙida irin ta Kwankwasiya.
Amma dai Abba bai bar Kwankwasiya ba.
Abba ya bar Kwankwasiya, Abba ya koma Gandujiya.
Har yanzu yana sa jahula. Abba bai bar Kwankwasiya.
Ko ya so ko ya ƙi, wannan shine narrative ɗin da suka so su gina. Unfortunately, al'ummar jihar Kano a waye suke. In kana neman, ba na jin a nan kusa, ba na jin a nan kusa akwai mutanen da suke da wayewa ta siyasa irin al'ummar jihar Kano. Shi yasa ba abin da ya dame su jam'iyya mai mulki a sama.
Wai me yasa kuka damu da biyayya ne?
Kano State.
Me yasa Madugu yake son a bi shi?
Kano State Ina zuwa jihar Kano, bari ƙara maka wannan.
Me
Jihar Kano kullum muna making decision ɗinmu ne da kanmu. Ba wani wanda yake mana influencing decision daga wani guri. Shi yasa zaka iya ganin ba ma tare da gwamnatin tarayya, mun zo mun ci zaɓe. Muna tare da gwamnatin tarayya, mun zo mun ci zaɓe. Al'ummar jihar Kano su suke deciding me suke so according to their own understanding. To kuma bari in gaya maka abinda Abba yake yi, yana nuna wa duniya cewa lallai Kwankwasiya tana da kima, tana da daraja idan mutane, tana da 'yan dangwale. Shi yasa yake ta ƙoƙari, yake ta cusa kai, duk da yayi wannan butulcin, amma cusa kai yake shi, ni dan Allah kar ku ce, ni dan Allah kar ku ce mu rabu, ni dan Allah ku bar ni a Kwankwasiya.
Wasu sun ce duk da rama Madugu zai Share wa Madugu hanya yake.
Saboda ya amfani Saboda ya amfani Amma ina Wallahi ba za ka bar mu ka zo Kuma bari ka ji.
Share wa Madugu hanya yake. Ana fa zargin Ana zargin 2027 fa Madugu, ana zargin Madugu zai zamo VP, vice president.
Wannan saƙon, Kaga, ita siyasa da ake yin ta, ai siyasa ce, kuma akwai alignment. Idan yau jagora ya ce ina son zan bar NNPP, zan koma wata jam'iyya, ya faɗi dalilansa, zai tattaro mutane, za a zo a zauna a yi discussing, sannan a tafi gaba ɗaya.
Idan ya ce zai koma APC, me za ku ce mashi?
Bari in gaya maka.
Idan ya ce zai koma APC, me za ku ce masa?
Ai barka ji. Ai barka ji, mun da muke da matsala fa.
Amsa. Idan ya ce
Shi ma fitar Abba, bari ka ji babban matsalar da fitar Abba. Ya yi abandoning family ɗinsa. Sannan Ya tafi solo.
Ya gudu ya baku.
Sannan kuma ya tafi gurin da ba su da wani record.
In ka ce Solo shi kadai kenan. Amma ba shi kadai ya tafi ba.
A tsakaninsa da oga solo ya tafi.
To.
Tsakaninsa da oga solo ya tafi, ya bar jagora.
Ba ka amsa mun waccan tambayar ba.
Wacce?
Idan Madugu ya ce ku zo, muna so mu koma APC.
Ka bari idan ya ce ka bari idan ya ce muna son mu koma APC, sai ka kira ni, sai mu ƙara tattauna a wannan gabar.
Me za a'a me za ku ce? A lokacin kuma a lokacin zaka ce baka yadda ba saboda ka soki APC.
Domin a daidai wannan Ina zuwa.
Ka kira su maciya amana, ka kira su 'yan rashawa, ka kira su kaza kaza kaza.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ni ban kira APC maciya amana ba.
Okay, to.
Ni ban ba ma zancen amana ba, amma dai na yi zancen Abba ya butulcewa Kwankwasiya, ya butulcewa Sanata Rabi'u Musa Tsayan gaya maka, tsayan ƙarasa.
Kuma ya koma gurin kuma ya koma gurin waɗanda kuke zargin su da almundahana da kuɗin talakawa.
Bari in gaya maka butulcin da Abba ya kaga Abba ya butulcewa Kwankwasiya. Abba ya butulcewa jagoran Kwankwasiya. Abba ya butulcewa dukkanin 'yan Kwankwasiya na sama da na ƙasa. Abba ya butulcewa dukkanin al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi ko kuma suka ba da gudunmawar zaɓensa.
Saboda Kwankwasiya.
Saboda suka zaɓe shi saboda sun yarda da tsarin da yake kai. Saboda Kwankwasiya.
Kasan duk gaba ɗaya abubuwa hudun da ka lissafo, abin da yake nufi duk gaba ɗaya sun dunkule sun zama abu ɗaya, ya butulce wa jagora, shikenan.
A'a, jagora ai na faɗin ce ya butulcewa jagora.
A duk gaba ɗayan gaba ɗayansu a ƙarƙashin jagora suke.
Sannan a wani ɓangaren ma a wani ɓangaren ma ya gaya wa al'ummar jihar Kano ba ku san daidai ba. Domin sun zaɓe shi a NNPP, yanzu ya ce a ba ku gane ba, a APC ya kamata mu. Saboda haka you are wrong. Zaɓa ta da kuka yi a can gurin kun yi kuskure, APC ya kamata mu je.
To, daga ƙarshe, Captain.
Ya fi kowa sanin me muka yi wa APC a jihar Kano, sai da muka karya su har ƙar.
Daga ƙarshe.
Kuma yanzu ma ya sani, wallahi tallahi in dai ba wani dalili ne ko Allah ya sa ya canja layi ba, muna nan zuwa kan kujerarsa.
In ya dawo za ku karɓe shi?
Mandate ɗin jihar Kano.
In ya dawo za ku karɓe shi?
Ai a siyasa in dai kana son kai siyasa, ai baka kulle ƙofa.
In ya dawo za ku karɓe shi?
Na ce maka a siyasa ba a kulle ƙofa.
Ana fa zargin Kwankwaso baya yafiya.
Waye gaya maka?
Ana zargin Kwankwaso baya
Waye ya gaya maka? A iya sanin da kai a rayuwarka, akwai wani lokaci da Kawu Sumaila ya taɓa yin Kwankwasiya in banda lokacin da ya zo ya karɓi takara? Ya yi wa har maganganu marasa daɗi ya faɗa akan Kwankwaso.
Akwai sanda ya nemi takara a shekara ta 2015.
Amma me yasa ya karɓe shi? Me yasa to ya karɓe shi?
Kwankwaso bai bashi ba, kuma an nuna mashi alamun za a bashi.
Sannan bari ma ƙara jin wani abu.
Kawu Sumaila kake magana.
Bari ma ƙara jin wani abu.
An nuna mai alamun za a bashi, sai da die minute ya zo sannan aka nuna aka ƙi a bashi.
Mutumin da Ina zuwa. Kana tunanin Kana tunanin a duniya a duniya harka ta siyasa akwai wanda a ɓangaren zaɓe yi wa Kwankwaso abin da zai jima yana tuna da shi sama da shekaru?
Shi yasa shi kuma ya fita. Na me masa?
Wanda ni ina gwamna, kai ka zo ka zama gwamna a hannuna, ai za ka jima kana tuna wannan abu.
So Sannan kuma ya zo ya danka mashi.
Amma mutumin da kuke Za ka ji mana. Mutumin da kuke zancen bai da yafiya shine ya ɗauki kafa ya je har gidan Malam Ibrahim Shekarau lokacin da aka dawo jam'iyya ɗaya, ya ce masa, mai girma Sardauna, ina son mu ci gaba da yin tafiyar nan tare da kai. Ya ce masa ma tsayan gaya maka ma wani abu da Tsayan gaya maka wani abu ma da baka sani ba.
Amma da ya zo sai kanka ne tafiya. Har Shekaru ya fita. Sai kanka ne tafiya har Shekaru ya fita.
Sai ya ce masa ma Ya ce masa ma ni jihar Kano, a fili ya faɗi wannan magana ba ɓoye ba, jihar Kano ya danka ta gabaki ɗayanta ma a hannun Shekaru. Har ya fara ƙoƙarin ma wannan taron da ake a gidansa a fara komawa gidan Shekaru ana yi a matsayin Shekaru ya jagoranci tafiyar nan.
Kai haƙuri.
Mutumin da bai da yafiya Bari in gaya maka.
Kwankwaso ne dalilin da ya sa Shekaru ya fita daga PDP.
Mutumin da bai da yafiya.
Kwankwaso ne dalilin da ya sa Shekaru ya fita daga PDP ce ko NNPP?
ko ɗaya, ko ɗaya. Ko ɗaya, ko ɗaya. Shi Shekarau baya iya zaunawa ne tare da jagora, amma Kwankwaso kullum ma shi yana son har gobe Kwankwaso yana son Shekarau amma ba sani ba.
Gaya mun Ga mun akwai ɗan siyasa mai sanyin hali irin Shekaru a Kano?
So sanyin hali daban, ma'amala ta siyasa wajen iya riƙe mutane daban. Ana ganin kamar Kwankwaso yana da zafi, amma ka gaya min wani ɗan siyasa ne ya fi riƙe mutane sama da shi.
Gaya mun.
Sai ka gaya min waye yanzu ga baki ɗaya, me girma, me size na political camp na Shekarau, me size na political camp?
Ba ku ka taimaka wajen kutufar wannan sa?
To ai dama ita siyasa magana ce ta kai da 'yan adawarka. Ƙarfinka da jajircewarka da ƙoƙarinka da karɓuwarka a gurin jama'a shi yake determining positioning ɗinka.
Captain.
Idan har misali ana kallon sanyin hali shine iya mu'amala da iya riƙe mutane, Shekaru sai a ce shi ya riƙe kowa. Amma saboda ɗabi'a mai kyau da jagoranci na gari da sanin a ina ne za ka yi laushi, a ina ne za ka sa ƙarfi, domin dama duniya sai ta tafi aka ko da kai da 'ya'yanka ne, wannan shi yake riƙe mutane a tsari na Kwankwasiya.
Captain, Mansur Umar Kurgu, muna matukar godiya da ka ba mu lokacinka ka zo muka tattauna da kai a shirin Pap Show na Turanci da kuma Pap Hausa. Menene, me za ka iya cewa game da shirin nan?
Pap Show shiri ne mai kyau, kuma gaskiya kuna kokari daga yadda kuka ma fara aikin naku da irin ma'aikatan da kuke yin aiki da su da kuma yadda kuke nuna kwarewa a wurin yin bincike kafin ku zo ku yi aiki, wanda ni da yawa ina kallon dama aikin jarida wanne yana daga cikin deficit da muke fama da shi. Ka zamanto kawai zaka zo ka interview da mutum, sai ka ji ana tambayar questions din da they are not searching, ba wai wasu tambayoyi ne ma irin very kawai tambayoyi ne wanda gama garin tambayoyi. Amma ku gaskiya kuna kokari wajen shiga ku zakulo bayanai da inda za ku zo ku tursasa mutum sai ya fito da wasu bayanai wanda watakila idan ba a matsa din ba ba ya faɗa ba. Sannan kuma kun bayar da murya ga 'yan arewacin Najeriya da kuma wasu bangarori ma na ƙasar nan, da inda mutane za su iya faɗar ra'ayoyinsu da kuma abubuwan da suka shafe su. So you are doing well, Allah ya bada.
Amin, amin. Muna godiya sosai, Captain, a bisa lokaci da ka bamu kuma ka faɗi kyawawan kalamai game da wannan kafa ta mu. Muna matuƙar godiya, Captain, da fatan za ku koma gida lafiya.
To, insha Allah, na
To, a madadin duk wanda suka bada gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, sunana Umar Isa Dan Dago nake cewa a huta lafiya, a ci gaba da kasancewa da mu.